ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 38, yau 8 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1444, yau 4 ga watan 10, watan Oktoba kenan, shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi shafi na 142 daga ɓangaren dama, shafi na 142, nawa kuma shafi na 227, shafi na 227. Har yanzu muna cikin munazara, debate da ake yi da Imamu Shafi'i da wani mutum wanda ba a bayyana mana mazhabarsa ba ko firƙarsa. To amma yadda irin wannan munazara ta yi zafi, za mu ga cewa lallai wannan mutum ya fara saduda, ya fara miƙa wuya. Za mu tashi a paragraph inda malam ke cewa huna, a nan, zakara Shafi'i lahu aidan, Imamu Shafi'i ya sake bayyana masa kaifa yansahu alqur'anu ba'dahu ba'dan, ta ƙaƙa Qur'ani yake shafe shashinsa, wato hukunci na Alqur'ani, Qur'ani da kansa ya goge hukuncin da ya sauka a cikinsa, wanda wancan sati an ba da misali. Yace wala sabila ila dhalika, ba za mu taɓa sanin cewa Alqur'ani ya zo ya goge wani hukunci ba, wata aya ta zo ana karanta ta sannan aka goge ta da wata sabuwa, bacin wacce aka goge ba ta nan, ba za mu taɓa sanin labarin wace ce aka goge ba, wace ce ta zo daga baya. Malam ce illa bil khabari, sai da saƙo, sai da bayani, sai da magana an Rasul sallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani yana nuna mana muhimmancin sunna, muhimmancin hadisi ga rayuwar musulmi gaba ki ɗaya. Haka wanda suke cewa su ba ruwansu da Qur'ani ko ba ruwansu da sunna sai dai Alqur'ani, to hakika wannan sun yi kuskure babba, saboda su ma da kan suna faɗa ne kawai, amma hakikanin gaskiya sun san ba daidai ba ne. Thumma qala al-khasm, sannan wannan mai jidali ya ce wal hujjatu laka thabita, hujjarka a nan tabbatacciya ce, bi anna alaina qabul al-khabari an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle wajibi ne a gare mu mu musulmi mu karɓi hadisi, magana daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad sirtu ila anna qabula al-khabar lazimun lil muslimin, hakika na karkatu izuwa karɓar ra'ayi ko karɓar hadisi, cewa lalle karɓar hadisi lazim ne, wajibi ne ga dukkan musulmi. Wa ma fi mithli ma'anihi, da kuma wanda ke cikin ma'anarsa, wato na hadisin, min kitabillahi, na daga abin da ya zo a cikin Alqur'ani. Thumma a'lana al-khasmu ar-ruju'a amma kana ya'taqiduhu ila ma tabayyana lahu annahu al-haq. Sannan wannan mutum mai jidali wa Imam Shafi'i ya bayyana cewa lallai ya bar wannan ra'ayinsa da i'tiqadinsa ila ma tabayyana lahu annahu al-haq, zuwa ga abin da ya bayyana gare shi cewa wannan gaskiya ne. Thumma sa'al al-khasmu ash-Shafi'iyya, sannan wannan mai jidali ya tambayi Imam Shafi'i anil 'ammi kaifa yakunu fil Qur'ani marratan 'amman wa marratan khassa, cewa idan umarni ya zo ta ƙaƙa wani lokaci sai ya zo umarnin na gabaki ɗaya ne, sai wani lokaci sai zo umarni na wani shashi ne kaɗan, bacin umarni duk ɗaya ne, ta ƙaƙa yake zuwa haka? Mana ce fa bayyana lahu Shafi'i. Wannan matsala ta da muhimmanci ƙwarai da gaske, ita ce tsagwaron ilimin usulul fiqh. Sanin wannan zai sa mutum ya gane yadda ma matsayin sunna take ga Alqur'ani da kuma yadda Qur'ani yake buƙatar sunna, wato ma ahwaja alqur'anu ila sunna, lalle Qur'ani yana tsananin buƙatar sunna don warware wasu bayanai da kuma sharhi da ƙarin fa'ida don rayuwa ta shari'a ta tabbata. Imam Shafi'i rahimahullah ya bayyana masa anna lisan al-arab, kaga harshen Larabci, wasi'un, mai faɗi ne, wa qad tantiqu bi shay'i 'amman wa turidu bihi khassan. A Larabce zaka iya furta wata kalma ko lafazi, lafazin in ya fito a fili.
Ya game ga baki ɗaya ne. To amma kai kuma kana nufin ɗayaku kake nufi, kana nufin ɗayaku. Malik ya ce wa annal qawla bi khususiyyati al'am la takunu illa bi hujjatin min qur'anin aw sunnah. Sannan idan wannan umarni ya zo wanda asalinsa na gamewa ne na al'umma gabaki ɗaya, to ba ta da za a yi mu gane wannan nassi na umarni na gabaki ɗaya ashe keɓantacce ne ga wasu ɗayaku daban ko wasu matsaloli daban, ba na gabaki ɗaya ba ne, sai ta hanyar samun bayani daga Alƙur'ani ko daga sunna. Idan ko ba a samu a Ƙur'ani ba, sunna za ta yi bayani. Wannan shine asali. Na farko, Ƙur'ani ya bayani game da hukuncin da yake magana akai asali. Idan bai ba, sunna sai ta bayani akan wannan hukunci, kamar da malam zai ba mu labari. Thumma dhakara lahu ala dhalika amthilatan, sai Imam Shafi'i ya bashi misalai min umumil Qur'an, inda Qur'ani, lafazin Qur'ani yake zuwa da lafazi na gabaki ɗaya, kulliya kenan, amma kuma khussat bi akhbari sunnati, sai dai kuma sunna ta zo sai ta takaita wannan hukunci na gabaki ɗaya ga wasu abubuwa ɗaya ku, amma wa bayyana wannan bayani? Sunna ce. Yace kamar umumi as-sala, kamar yadda lafazin sallah ta zo, as-salatu, hukuncin sallah alal mukallafin, ga waɗanda suke balagagu, khussat minha dhawatul haid, bi ma'ana umarnin yin sallah duk wanda ya balaga umarnin sallah ya kansa, namiji ko mace. In dai mutum balagagge ne, aqimu sala, ku tsaye da sallah. Wannan umarni ne mai am, ya haɗe gaba ki. To amma sai sunna ta zo khassat minha dhawatul hayd, sai aka cire waɗanda suke da haila. Bi ma'ana umarnin yin sallah ya fita daga cikin matar da take sallah. Ita matar take haila ba za ta yi sallah ba, amma umarnin yana nan, aqimus sala, sai aka ce banda mai haila. Ya kai mu gane wannan bayani ta hanyar amfani da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waz zakatu ala al-amwali ammatan, umarni gaba da zakka, wa atu zakka, akan dukiya ga baki ɗaya. Wa khussa minha ba'd al-amwal, aka keɓance wasu dukiyoyi wanda ba za a fidda zakka ba. Ta yaya muka gane wannan? Mun gane da sunna. Alga misali, mutum na da dukiyarsa, dukiyar nan ta kai nisabi amma ba ta kai shekara guda ba, babu zakka a kanta. Ta kai nisabi, ta kai 1,900,000 da 'yan kai, amma ba ta shekara guda ba. So ake dukiyar nan ta kai nisabi, sannan ta kai shekara guda a aje, baka tsunkune ta ba, baka harare ta ba, baka shafa ta ba. Ka san akwai yadda ake shafa kuɗi sama sama kenan, irin yadda za an ɗauki rafa sai a zaro guda ɗaya daga ciki an shafa ke, ba a so ta ƙare. Sannan akwai irin dukiyar da take maghsuba ce, dukiya an ƙwace maka ita, dukiyarka ta kai nisabin zakka amma sai aka ƙwace ta da ƙarfi da yaji, babu zakka akan ta har sai ta dawo hannunka. Dukiya kana dukiya amma ka ba wasu bashi, dukiyar ta kai nisabi miliyan 2, ta kai shekara guda, ta kai haddin zakka da nisabin zakka, amma suna hannun jama'a. Da sun da hannunka da za ka ba da zakka, amma ba dama ka ba da zakka. Sannan dukiyar da ba ta numu, dukiyar da ba ta ƙaruwa, kamar ma'adin, kamar duwatsu masu tsada, banda zinariya, banda azurfa. Wannan shine kaulin mafi inganci, cewa zinariya da azurfa ana ba da zakarsu. To amma shauran kamar diamond, kamar irin pearls nan, lu'lu, murjan, irin wannan duwar wasu masu. Sannan dukiya da take waƙafi ce, mutum ya samu hannun jari babba ya ce ya maida wannan dukiyar waƙafi ce, waƙafi babu zakka a kansa. Ko kukurin da aka ware na gwamnati, kamar dukiyar gwamnati, babu zakka a kanta, tana zuwa take fita, ko ba ta fita ne? Dukiyar gwamnati tana zuwa take fita, ba ta zama. Duk da cewa gwamnati wannan a riƙe kuɗin ba albashi ba, amma dai kuɗin baya zama, yana zuwa zai fita. Da ko dukiyar da aka ware Ta aikin alkhairi, ƙungiyoyi na aikin alkhairi, taimaka marayu, taimaka wanda su yi aure, taimaka al'umma, kuɗin na zuwa yake fita. To haka wannan ba za a ce akwai zakka a kansa ba. To irin wannan za ga wato wa'atu zakka, ku ba da zakka, amma kuma shari'a ta cire irin wayannan, wato suna ta cire irin wannan bayani. Wal wasiyatu lil walidain, yin wasiya ga iyaye wajen gadar dukiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidain. A rubuta muku, kutiba alaikum ay furida alaikum, idan mutuwa ta zo ɗaya daga cikin ku, in ya bar wata dukiya ta alkhairi, in taraka khairan ay malan fihi khair, dukiya mai albarka. To sannan lallai ya bar wasiya ga iyaye: babana wani yana da kaza, momi tana da kaza. Wannan aya ce tabbatacce a cikin Alkur'ani, duk da cewa akwai sabanin malamai cewa mansuka ce ko ba mansuka ba, to amma kalu mafi inganci mansuka ce. Me ya goge wannan hukunci? Malam ya ce nusikhat bil fara'id, hukunce hukuncen rabon gado sai ya goge wannan. Cewa shi mutumin da yake gado, asalin ce la wasiyata liwarith, in dai zaka gada, mahaifi zai samu baki ko sulusul baqi, zai samu kashi 1 cikin 6, mahaifiya za ta samu kashi 1 cikin 3, inda yaya, in ba yaya ta samu kashi 1, in ba yaya ita kaɗai ke ta more, inda yaya ta samu kashi 1 cikin 6, 1 over 6. To haka za ta gada, ba wasiya. ‘Ya'ya za su gaje kuɗin, lizzakar mithal hazul unsayin, ba za a yi musu wasiya ba. Mata za ta gaji mijinta, miji zai gaji matarsa, ba za a musu wasiya saboda akwai haƙƙinsu. Ƙadaran maqdura, Allah ƙaddara musu hukunci, akwai percentage za su samu. Ya sallama ce la wasiyata liwarith, duk mai gado ba za a masa wasiyar dukiya ba. Amma wa ake wasiya? Mutumin da yana can gefe ba shi da iko ya gaji wannan dukiyar, sannan mai dukiya so ya taimaka masa, sai ce to in na mutu dukiya ta kashe 1 cikin 3 a ba wa ni kaza, kashe biyun kuma dangi su raba. Asalin ce a thuluthu wa thuluthu kathir, kashi 1 cikin 3 yayi yawa. Saboda mutumin da aka ware masa kashi 1 cikin 3 shi kadai, sannan akwai dangi gasar sun kai 500, su suka samu kashi 2, waye fi morewa? Shi wanda aka yi wasiya. To kuma akan mutum ya bar iyalansa fuqara, ba su da dukiya, suna roƙo, gwara ya basu mai aganiya, wadatattu da arziki a gare su. To malam ci da yi masa bayani cewa wannan hukuncin aya ce ta Qur'ani, amma hadisi ya me ya goge wannan hukunci. Yace wal mawarith lil aba wal ummahat, da ko bayani akan gadan iyaye da gadan iyaye mata, wal walad da da, alal umum, a bisa hukunci na gabaki ɗaya, khussa minha al kafir. Wato bi ma'ana idan mutum ya mutu, iyayensa duk za su gaje shi, mahaifi da mahaifiya, ‘ya'yansa duk za su gaje shi, maza da mata, alal umum, kowane na su. Sai suna ta zo sai ta goge hukuncin na gabaki ta mai da shi khas, wato ba wanda zai gaje ka sai musulmi, kafiri ba zai gaje ka ba. Asalin ce la yarithu al muslim al kafira wal kafir al muslim, wato musulmi baya gadar kafiri, kafiri baya gadar musulmi. Wal abdu min al hur, sannan bawa ba zai gaji mai gidansa ba, ba zai gaji mai gidansa ba. Amma duk dukiyar da bawa ya samu ta waye? Ta mai gidansa. Inda mutum yana da bawa, bawa nan zai tafi dokar daji ya ga wata rijiya ta dukiya ta sulalla na gwal ya kwaso, ba wanda ya tare shi, ba wanda ya ce nasa ne, ya kawo gida, na waye? Na mai gidansa. Sai da in mai gidan ya ji daɗi ya yanta shi, ya ce ka zama ɗa, ya ba shi wani abu daga ciki. In ko bai yanta shi ba shikenan. Wal qatil min al maqtul, a cikin dangi ɗa zai gaji babansa, sai ɗan ya kashe baban, ba zai gaje shi ba, to da ya kashe shi. Uba ya kashe ɗa, ko musamman a ce uban ba shi da gaskiya, saboda akwai saɓanin malamai, shin ana kisasi da kisan baba ga ɗansa ko ba a yi?
Akwai sabanin malamai akai. To amma uwa ta kashe ɗanta, wannan za a yi haddi a ciki, za a yi kisas. To mutumin da ya kashe wani ba zai kashe wani ya gaje shi a cikin dukiya ba, zai yi ba. Shi ne yake cewa wal qatil min al maqtul wa kullu dhalika bis sunnah. Duk wannan bayani an same shi daga ina? Daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa'tarafa al khasm, sai wannan mai jayayya ya yadda da cewa bi annahu la sabila li ilmi dhalika illa bis sunnah. Ai tabbas wannan bayanai ba za mu iya sanin su ba sai ta hanyar sunna, ba Qur'ani ba zalla. Thumma qala al khasm, sai mai jayayya ya ce kuma ziltu aqulu, ban gushe ba ina faɗin cewa bi khilafi hadha al ma'na, da sabanin wannan ma'anar, hatta bana li khata'u man dhahaba hadha al madhhab, har sai da na gane kuskuren wanda tafi zuwa ga wannan mazhaba ko wannan ra'ayi. Walaqad dhahaba fihi unasun madhhabai, hakika wasu jama'u sun karkatu zuwa ga ra'ayin da ya zo da shi zuwa mazhaba guda biyu. Adul fariqain, ɗaya daga cikin wannan ƙungiya guda biyu, la yaqbalu khabaran, baya karɓar wani bayani ko hadisi, wa fi kitabillahi albayan, muddin wannan bayanin akwai bayani gamsace a cikin Alqur'ani, baya buƙata hadisi. Su haka suka ɗauki wannan ra'ayi, muddin zai samu bayanin shafin Alqur'ani to ba buƙatar wani hadisi. Qultu, sai nace, fama lazimahu, to me ya lazimta gare shi, me ya wajaba gare shi? Kala, sai ce, afdha bihi dhalika ila azimin min al'amr, nace wannan al'amari sai kai shi zuwa ga wani babban al'amari. Fa qala, sai ce, man jaa bima yaqau alaihi ismu salah, kaga mutumin da ya zo da wani al'amari wanda sunan sallah ya fada ciki, kamar wani aiki yayi, abin nan da kai ya dace da sunan sallah. Wa aqallu ma yaqau alaihi ismu zakah, ko kuma ya zo da wani abin da ya bayar, mafi karanci a ce wannan ya kama da sunan zakka, kamar zakka ka bayar. Faqad adda ma alaihi, to dan yayi wannan ya sauke nauyin da yake kansa. La waqta fi zalika, babu wani lokaci a bisa wannan. Walau salla raka'atain, tunda Allah ba Allah cewa yi wa aqimus sala ba, na'am, wa aqimus sala, a tsaye da sallah. To dan mutum ya wani abin da ya kamata a ce wannan abin da yi sallah ce, shikenan. Kaga baya ba a magana asuba ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha. Me yake hukunci da shi? Na hukunci da me? Alqur'ani zalla. Yace walau salla raka'atain, inda za a ce zai salla raka'a biyu, fi kulli yawmin, a kowace rana, aw fi kulli ayyam, ko dukkanin ranakun gaba kida. Kaga shikenan ya sauke nauyi. Shi wannan mutumin da yake faɗa dai, wasu jama'u sun kasu gida biyu, su suke faɗa wannan ra'ayi. Wa qala, sana ya ce, malam yakun fi kitabillah, muddin wannan bayani baya cikin littafin Ubangiji Alqur'ani, falaysa ala ahadin fihi fard, to wannan abin bai zama farilla ba. Haka wata shubuha ita ma, duk abin da Qur'ani bai faɗe shi ba, to kai abin nan bai zama farilla gare ka ba. Wa qala ghairu, wani masu wannan ra'ayi ya sake cewa, ma kana fihi qur'anun, kaga abin da yake akwai Qur'ani ya zo da shi, wato Qur'ani ya karanta wannan bayani, akwai lafazin Alqur'ani a ciki, yuqbalu fihi al-khabar, to idan hadisi ya zo da irinsa sai a karɓi wannan khabar ɗin hadisin saboda mai Qur'ani ya zo da shi. Su suke faɗa. Faƙala, sai wani ce, bi qaribin min qawlihi, da wata magana makusancin irin wannan bayani, fi ma laysa fihi qur'anu, to kaga abin da ku babu Alqur'ani fa ya za a yi kenan? Yace fa dakhala alaihi ma dakhala ala al-awwali, sai abin da ya shiga na farko ya shiga gare shi, au qaribun minhu, ko makamancin haka. Bi ma'ana tunda babu Alqur'ani ba za babu farilla a kansa, Allah ya faranta maka shi ba. Wa dakhala alaihi, sannan wani bayani shiga a cikin wannan bayani, ila ansara ila qabulil khabar, har sai da ya kai wani matsayi na karɓar wannan magana, ba'da raddihi, wannan hadisi bacin da yana korewa. Wa sara ila an la ya'rifa nasikhan wala mansukhan, har sai da kai wannan mutum ya kai wani matsayi da baya gane hukunci mai gogewa ko hukuncin da aka goge, wala khassan wala amman, baya gane khas, keɓantaccen hukunci, ko abin da aka yi shi na gabaki ɗaya. Shine mutumin da ya rufe ido kawai yana amfani da lafazin Qur'ani ke tsaye, baya buƙatar suna ta masa bayani, ta masa sharhi, ta sauwaƙe masa fahimtar Alƙur'ani. Yace wal khata'u, kaga wannan kuskure, wa madhhabud dalal, da kuma mazhaba wacce take tabbata, fi hadain al madhhabain, lalle sun tabbata a cikin wannan mazhabobi guda biyu. Wadihun, Wannan a bayyane yake. Yace lasta aqulu bi wahidin minhuma. Shi mutumin nan mai jayayya sai sake dawo, ya ce lasta aqulu bi wahidin minhuma, bana faɗan ɗaya daga cikin wannan mazhaba guda biyu. To da ya gane bata ce, ba daidai ba ne. Walakin sai dai, hal min hujjatin, shin akwai wata hujja, yake tambaye Imam Shafi, fi an tubiha al Muharram bi ihatati bi ghairi ihata? Shin ya halatta, zai yi ka halatta abin da yake Muharram ne ta hanyar amfani da zato? Wato kai hukunci abin da kai hukuncin da shi bi ghairi ihata, baka kewaye circumstances ɗin da suka jawo aka yi wannan hukuncin ba, baka tabbato da hujjoji tabbatattu ba, baka da hujja a hannunka cikakkiya. Shine malam ke cewa cikin qausain, ai tubihu al-muharram qat'an bidhann, shine mutum ya halatta haram kawai da zato, bai samu hujjoji a hannunsa tabbatattu ba. Yace ya halatta ai haka? Sai Imam Shafi ya ce qultu, sai ce masa na'am, ya halatta. Wato zai iya wa kai hukunci da zato. In ka duba yadda tsarin kotunan meki, akwai zato a ciki, kuma lauyoyi suna amfani da zato wajen tabbatar da hukunci. Sau da mutumin nan ko da a gabansa aka yi, sai dai hankalinsa shari da dini, hankalinsa baya nan, amma tun da yana wajen wani ya gan shi ya faɗa, za a yadda ko da bai ga abin da ya faru ba. To shi ne malam zai ba mu misali mu je da abin zai kasance. Kala, sai ce ma huwa? Ya ce to menene wannan? Tun da kace zai iya yiwa a hukunci ga abin da yake haram ta hanyar amfani da zato, ya ce to menene shi? Qultu, sai ce masa ma taqulu fi hadha ar-rajul? Sai ba shi misali kamar ga wani mutum na a gefe, me zaka ce game da wannan mutumin? Ila jambi, gashi na a gefe na, a muharramu dam wal mal? Shin tare da shi ya taɓo jini na haram, wato ya yi kisan kai, sannan ya sace dukiya ta haram tare da shi? Gashi nan dai a zaune, baka taɓa ganin sa ba sai yanzu ka gan shi. Wannan ai maganin waɗanda suke zaune a bakin kotuna, ban san mutum ba, kawai a biya su kuɗi sai shaidar zar. Qala na'am, sai ce ƙwarai zan iya yi. Qultu, sai ce masa fa in shaida alayka shahidan, to idan masu shaidu guda biyu suka maka shaida bi annahu qatala rajulan wa akhadha malahu wa huwa hadha alladhi fi yadi. Idan aka samu shaidu guda biyu suka ce ai mutumin da yake kusa da malam shine mutumin da ya kashe wani fa, sannan ya ƙwace kuɗinsa, kuma ga kuɗin na a hannunsa. Kaga ai amfani da me? Shaidu. To kai alkali za ka yi amfani da me? Da azzan, zato, cewa tabbas abin da shaidun suka faɗa haka ne, tunda kai ma baka na akai. Me yasa nace kotunan mu ana amfani da zato? Akwai juries. Ina jin Najeriya ba cika amfani da su ba, amma America suna amfani da wani juries. Za su zauna, lauya ya presenting din case ɗinsa, ɗaya lauyan ya kare, a tayi, a tayi, a tayi, sannan su shiga ɗaki, me kuke gani? Mafi yawa ana samun mutanen da ba san mutanen ba daga nesa. Wani shushana ne, wani sai da shayi yake, wani mai gyaran mota ne, wani liman ne a masallaci baya fita misali. Shikenan, adadin wanda suka fi rinjaya a kai sai a hukunci. Kawai suna zaune aka ba su labari wani ya kashe wani, ya ƙwace kuɗinsa. Kala ya ce aqtuluhu qawadan, zan kashe shi tabbas tun da samu shaida guda biyu, zan kashe shi saboda qawad, wato kisasi kenan. Wa adfa'u alladhi fi yadayhi ila warathati al-mashhud la, sannan abin da yake hannunsa na duke nan na ƙwace na ba wa'anda suka ba shaida su kai wa'anda aka masa suka kisa ga danginsu. Qultu, sai ce aw yumkin fi shahidain an yashhada bil kadhib wal ghalat? Shin ba zai yi wa'annan shaidun guda biyu su kafa shaida da ƙarya da kuma kuskure ba? Za su iya yi. Wannan shaidu ne guda biyu. Sau da yawa an sa yin cases kala-kala, wanda ya kisan ya gudu sai zuwa a ɗora wanda ba shi ba, ko kuma irin rigarsa ɗaya, ai jan riga gare shi, a bi shi a guje, sai a samu mai jan riga a haushi da duka, kai ka kisa. Bacin shi mai jan rigar da ya kisan ya riga ya shiga loko.
Kaga wannan babban haɗari ne. Ya ce shin ba zai yiwu ba wa'annan da suka kafa shaida suka ce shine kisa ne zubar da jini sai kuskure sai ƙarya? Ya ce zai iya yiwa. Qala na'am, ya ce zai su. Qulu, sai ce fa kaifa abahta dama, ta ƙaƙa ka halatta wannan jini, wal mala, da wannan dukiya, al muharramain, wanda suke haramun ne, bi ihata, ta hanyar amfani da zato, bi shahidaini, da shaidu guda biyu, walaysa bi ihata, da wanda suka ba su amfani da zato ba. Qala, sai ce umirtu bi qabuli ash-shahada, ai an umarce ni da na karɓi shahada a hannu. Idan kana buƙatar wani abu na tabbatar da hukunci, lallai shahada ta zo ka karɓe ta. Qultu, sai ce afatajidu fi kitabillahi ta'ala nassan an taqbala shahada al-qatl? Shin zaka samu nassi a cikin Alqur'ani da ya ce lallai ya halatta idan aka kisa ka karɓi shaida ga mutumin da ya kisa? Yake tambayar. Qala la, sai ce a walakin istidlalan annahu la ya'muru illa bil ma'na aw illa bi ma'na, sai dai a kafa hujja da cewa ai umarnin baya zuwa sai da abin da ya zo da ma'anarsa. Thumma qala Shafi'i law, sai Shafi'i yake masa fa in kunta amarta bi zalika, in ka ba da umarni da wannan, ala sidqi shahidain, kace lalle shaidun nan guda biyu sun yi gaskiya, fi zahiri, a bayyane, fa qabiltahuma, sai ka karɓi ra'ayinsu da maganarsu, ala zahir, a sarari, tunda abin da yake cikin zuciya Allah ne kadai sani. Wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, ba ne san gaibi sai Allah. Wa inna la natlubu fil muhaddithi akthara mimma natlubu fi shahid. Yace kaga malaman hadisi suna bibiyar malamin hadisi da samun hujjoji fiye da yadda mai neman shaida zai karɓi shaida ga mutumin da ya kisa. Wato hukuncin da ake sawa, matsanancin hukunci akan malaman hadisi ya fi tsauri da tsanani akan mutumin da ake so a karɓi shaidarsa ga mutumin da ya an kisa ko ba a kisa ba. Fa nujizu shahadatal bashar, sai mu karɓi shaidun mutane wanda suka ce wane fiqa ne, darajajje ne, wane saduq ne, an yadda da addininsa, wane thabtun ne, mutqin, wannan imam ne a hadisi. Sai mu karɓi shaidar mutane. La naqbalu haditha wahidin minhum, ba za mu karɓi hadisin wanda daga cikin su ba. Wa najidu dalalata ala sidqil muhaddith, bacin kuma na ganin cewa ga hujja, ga bayyana a fili a sarari cewa lallai wannan mutum mai gaskiya ne, wa ghalatihi, da kuma bayani akan cewa ko kuskurensa, mimman sharakahu min al-huffaz, na daga wanda suka haɗu da shi a cikin hadda, wanda suka fi shi hadda. Wato ana iya gane rawi wanda ba shi da hadda idan suka haɗu da wanda ya fi shi hadda, sai a gane wannan ya haddace hadisin kai tsaye cikakke, babu ƙari babu rage, shi kuma wannan ya haddace hadisin ba daidai ba. Sai a gane wane ahfazu min fulan, wani ya fi wani hadda. Ana gane wannan bayani ne mana cewa bil kitabi was sunna, da Alqur'ani da kuma sunnan ma'aikin sallam. Fa fi hadha, a bisa wannan, dalalatun, wato hujjoji a bayyane. Wala yumkin hadha fi shahadat, ba nan da malaman hadisi suke bi wajen tabbatar da rawi ya iya hadisi, ya haddace hadisi, ga addini, ga hadda, sannan ba shi da matsala, to ba za a same shi a wajen bayyanar samun shahada wajen kisa ko wajen sata ba. Ko da duk mutumin da ka gani a bakin titi, wa ya ga an yi kisa, yake shi, ba za ku ce kai adali ne, nawa ka haddace hadisi? Ba a tambaye shi nawa ka haddace hadisi ba. Ko ka haddace Alqur'ani? A kana azumin Litinin da Alhamis? Ba a tambaye shi ba. Kana kiyamul laili sauna? Ba a tambaye shi ba. Kawai ya ce ya gani, yi mana bayanin abin da ka gani, sai a karɓa. Amma a hadisi ba za a tsaya haka ba, sai an duba adalarsa. Adalin mutum ne, wane ne adali? Musulmi mai hankali, balagagge, sannan wanda baya wato duk abin da yake babban zunubi ne in yayi ƙarami baya maimaitawa, sannan baya abin da zai cire mutuncinsa. Wannan shine adalin mutum. Kaga sharadi ne mai ƙarfi. Inda za a ɗauki wannan ƙa'ida a ɗaurawa shaidun al'umma, da ba wanda zai shaida. Shi sa yanzu idan zo ɗaurin aure sai ga duk an cika masallaci ko an cika gidan dangin amarya, tun daga bakin titi har loko. Mai suka zo yi? Wa shaidu ne, babu shaida ɗaya na gaske na hakika.
Duk shaidu ne. Me aka ce? Wa shahidai adlin, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Babu aure sai da wali da shaidu guda biyu. To amma yanzu duk shaidun biyun an rasa su na hakika. Adalin babu adali, adalin mutum kowa ce shi shaida ne. Mala ce wa akhiran, da ƙarshe, ya alamul khasmu iqna'ahu, cewa mutumin nan da yake jayayya ya gane cewa lallai ya gamsu bi anna qabula khabar rasul sallam qabulun anillah, cewa mutum ya karɓi hadisan ma'aikin sallam kamar ya karɓa ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Intaha, alifun da ha bi ma'ana intaha, magana Shafi'i ta kare. Yace bi ikhtisarin basit jiddan, ya ce a bisa takaita bayani. Lafazin basit akwai sabanin malamai wajen amfani da wannan lafazin, tunda basit min al-basti, wato bajewa da shimfiɗawa, in basata. To amma sai suke amfani da lafazin wato basit bi ma'ana kaɗan. To wannan kuskure ne, amma malam bajintar da ya kawo da larabcin da ke amfani da shi, profesa ne, amma dai ba wanda ba kuskure. Yace bayani game da takaita wannan bayani a taƙaice jiddan, wala budda min ibda'il mulahazat al'atiya. Idan muna so mu kawo shi mi summary ɗinsa, mu takaita shi, muna buƙatar sai mu kawo mulahaza guda biyu irin wannan. Abu na farko, lam yubayyin lana Shafi'i rahimahullah man hiya hadhihi at-ta'ifa allati raddat al-akhbar kullaha. Bai mana bayani wace ƙungiya wace ta kore hadisan sallan gaba ki ɗaya. Ita wannan ƙungiyar da aka mamu labari ba ta karɓa hadisi ko da nasisi ko na taro, inda hadisin annabi ne ba ta karɓe shi ba, saboda cewa suna ganin wanda rawaito zai iya kuskure, zai iya ƙarya. Wala man huwa shakhsu alladhi nadharahu fi dhalik. Imam Shafi ba mu labarin wani mutum ba ne, ya faɗi sunansa ba, ya faɗi nasabarsa ba, ko ta kaka za mu gane shi. Yace wa qad istadhhara ash-shaykh al-Khudri rahimahullah annahu ya'ni bidhalika al-mu'tazila. Al-shaykh al-Khudri ya bayyana cewa abin da ake nufi a nan, wato mutumin ko jama'ar su ne mu'tazila, haythu qala fi kitabihi Tarikh at-Tashri' al-Islami, kamar da ya faɗa a cikin littafinsa Tarihin Shari'a ta Musulunci. Yace walam yadhhar lana Shafi'i shakhsiyata man kana yara hadha ar-ra'y. Imam Shafi'i bai bayyana mana wato yanayin wannan mutum ba da ya ce yana ganin wannan ra'ayi bai da qabulus sunna ba. Wala abana lana tarikh, sannan bai ba mu labarin tarihin ba, wato a lokacin da aka yi wannan al'amari. Shin lokacin da Imam Shafi'i yana Hijaz ne, Makka da Madina, Taif, ko lokacin da ya je garin Iraq, ko lokacin da ya zo garin Misra? Bai ba mu labarin a ina aka yi wannan jayayya ba. To da a inda zai faɗi inda aka yi, za a gane wace mazhaba ce, wace firka ce suke da yawa a wannan gurin, sai a ce ai jama'u kaza ne a gurin. To bai faɗa ba. Illa anna Shafi'iyya fi munazarati, sai da Imamu Shafi'i a cikin munazararsa, wato cikin jayayya da suke da wannan mutum, li ashabin ra'ayi, ga mutanen da suke da ra'ayi al'ati wanda zai zo nan gaba, alladhina yarudduna khabar al-khassa, wanda su kuma duk labarin da ya zo na musamman ba sa karɓarsa. Qad sarraha bi anna sahiba hadha al-madhhab, ya bayyana cewa ma abocin wannan mazhaba, man yaruddu al-akhbara kullaha, wanda ke mayar da dukkan wani bayani gabaki ɗaya, mansuban ila al-Basra. Wannan ra'ayin da suke ba sa karɓa hadisan Annabi sallallahu gabaki ɗaya, ra'ayi ne na mutanen Basra. Basra kuma a ina take? A garin Iraq. Wa kanat al-Basratu markazan li harakatin ilmiyatin kalamiyya. Garin Basra ta zama matattara na bayani ko kuma masu ra'ayi na ilimin kalami. Duk wani mutumin da ya birinkinta, ya kasaita, ya zama kasurgumin mai ilimin kalam ta hanyar ilimin kalami da falsafa, to a nan garin Basra ya samu zama. Ya ce wa minha, a cikin Basra dai, naba'at madahib al-mu'tazila, wato mazhabobi na mu'tazila suka fito. Faqad nasha'a biha kibaruhum wa kuttabuhum. A garin Basra manya-manyan malaman mu'tazila suka fito suka rayu, kuma marubutansu da dama mafi yawa a nan suka taso suka rayu. Wa kanu ma'rufina bi mukhasamatihim li ahli al-hadith. An san wa'annan mutane na Basra, mu'tazila na ƙasar Basra, wajen yin husumar su da jayayyarsu ga malaman hadisi.
Fala'alla sahiba hadha alqawl minhum, ya ce tayu wala'alla tayu wannan mutumin da yayi jayayya da Imam Shafi'i ɗaya ne daga cikin su. Malai ya ce wa qad ta'ayyada indi hadha adh-dhann, hakika wannan zato ya karfafu gare ni, bima ra'aituhu fil kitab al-mawsum, na daga abin da a cikin littafin da aka ambaci sunansa al-mawsum, wanda aka faɗi sunansa bi ta'wil mukhtalif al-hadith, littafin Ibn Qutayba, Abi Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba, wanda Allah ya kiransa shekara ta 276. Faqad dhakara fihi mawqif shuyukh al-mu'tazila. Ibn Qutayba a cikin littafi Ta'wil Mukhtalif al-Hadith, littafi ne wanda ke bayani akan kalmomi na hadisi wanda aka samu saɓani a wajen ma'anarsu, ko kalmar da ta shiga duhu wajen malamai sai ke ƙoƙari ke bayyana ma'anarta, mai ake nufi a cikin littafi ne mai kyau, ya waje wa ɗalibin ilimi ya same shi. To sai ke bayani a cikin wannan littafi game da mawkifin malaman Mu'tazila game da sunna, me ra'ayinsu game da sunna, wa tatawuluhum ala sahabati wa kibar al-muftin minhum, sannan yadda suka dinga wato daddaga kai da tsokaci da tono hancin sahabbai da malaman da suke ba da fatawa daga cikinsu, yadda muka karanta a baya yadda nizamiya suke da yadda ra'ayin wasu Mu'tazila suke faɗar ra'ayinsu game da sahabbai, ba sa raga musu, ba sa tausaya musu. To ga irin wannan al'amari ne babba wanda ya kamata malam lallai ya ƙara bayani akan sa, wanda za mu zo insha Allah. Yake wastantaja al-Khadri ko al-Khadriya min dhalika anna gharatan sha'wa shannat fi asri ash-Shafi'i. Al-Imam al-Khadri ya ce ya kawo istintaji. Me istintaji? Shine wato tattaro bayanai da tsatsafo su daga cikin masail. Daga ciki ya ce gharatan, wani hari mai girma, sha'awa, sha'awa wanda yake ba shi da fuska, ba shi da farko, ba da ƙarshe, makahon hari da farmaki wanda a kunna a zamanin Imamu Shafi'i ko kuma kafin zamaninsa da kaɗan, na daga malaman masu ilimin falsafa, masu ilimin kalami, suka kai wannan hari ga malaman Ahlus sunna. Wa aksar mutakallimina kana bil Basra, kuma mafi yan masu wannan ilimi da ilmin kalam mafiya suna ƙasar Basra. Fa min al mu'akkad, daga cikin abin da za a iya tabbatarwa, an yakuna alladhi nazara Shafi'iyya min haula, cewa wanda yawa munazara ya ji da Imamu Shafi'i tabbas ta daga cikin sai. Ka duba Tarihin Tashri' Islami, shafi na 197. Wa hadha alladhi istadhharahu Shaykh al-Khidri, wannan shine abin da Imamu al-Khidri, Shaykh al-Khidri ya bayyana. Mana ya ce qawiyyun fi nazar, in ka duba shi theoretically abu ne tabbatacce mai ƙarfi, amma babu hujja mai ƙarfi a bisa wannan. Daga cikin abin da za mu iya ɗauka a cikin mulahaza na daga wannan wato jayayya da ake da Imamu Shafi'i da wannan mutum, abu na biyu, la yukhalijuka dharratu min ash-shakk, ya ce lallai kar ka samu wato shakka dai da kwaye komayya a cikin zuciyarka, fi anna al-murad bi inkari hujjati sunna inkaru dhalika min haythu shakk fi tariqiha. Abinda ake nufi da inkari game da sunna ko kasancewa ta hujja ce madogara da amfani da sunna wajen fahimta addini, ka sani abin da ake nufi da wannan shine inkar zalika min haythu shakk fi tariqiha, shine wato a inkari game da sunna na daga hanyar da za ta zo ta same ka. Wato abin da suke nufi, hanyar da sunna ta zo wajenka ita ake inkari, ta hanyar malamin da ya zo da ita, malamin malaminsa, malamin malamin, har zuwa ga tabi, har zuwa ga samun sallam. To wannan hanyar suka inkari ba su daidaita ba. To suna gani wa'annan mutanen ɗaya ko a ciki za su iya kuskure, za su iya ƙarya. To amma ba su inkarin sunna ba, ce sallam abin da sallam ya faɗa gaskiya ne, amma ta hanyar ta zo maka su ne ba su yadda ba. To banda abin su, ta ina sunna ta zo mana in ba ta hanyar su ba? Ko so kuke mala'ika Jibril zai maka wahayi ya ce ga sunna ma'aikin sallam? Haga wayo ne na ruguza addini. Amma malai ci da cewa wa ma yalhaqu ruwatiha min khata'in aw wahm, saboda abin da yake shafar masu rawaito wannan hadisi na daga wahami ko kuskure. Wa ma yandusu bainahum min wadda'in, na daga abin da ya shiga cikin malaman hadisi na daga wato alwadda'in, masu ƙarya hadisi, wal kadhabin, da maƙaryata. Mun karanta a baya an samu zamanin da aka zo ana ƙirƙiro hadisai na ƙarya.
A jingina shi ga ma'aikin sallam, a kirkiro isnadi na ƙarya a faɗe shi. To yanzu ka fake da irin wannan hujjoji, ai ga hadisi kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Haka lallai duk hadisan nan ba daidai ba ne. Ma ce wa min huna, a nan qala man qala, wanda ya faɗi ya faɗa bi wujubil iqtisari ala alqur'ani, ya ce lallai ya wajaba mu tsaya da qur'ani kawai, tun daga abin da ke faruwa, wa adam al-i'timadi ala sunna, akul muka dogara da sunna, la annahum ankaruha min haythu hiya. Wato su wayannan mutane, yadda malam yake faɗa, ba inkarin sunna suke ba a matsayin ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko maganarsa, faɗin ma'aiki sallam da ayyukansa da kuma abin da ake a gabansa bai magana ba. Yace fa inna musliman la yaqulu bidhalik, ba wani musulmin da zai faɗi wannan magana. A ce maka magana annabi, ka ce baka son magana annabi a sallam, ya aikata kaza, ka ce kai baka so ka ji, an yi kaza a gabansa bai hana ba, ka ce sam ba musulunci ba ne. To musulmi ba faɗi wannan ba. Walam yanqul wa lam yunqal an ta'ifatin min tawa'if almuslimin, ba taɓa nakaltowa ba, ba taɓa cirowa daga cikin wasu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulmi. Yace ƙungiyoyin musulmi, a kasa kunne gaba da wannan. Yace kungiyoyi daga cikin musulmi, annaha qalat, cewa tace bi anna ittiba'a amr sallam laysa biwajib. Babu wata ƙungiya tace lallai bibin ma'aikin sallam da bin maganarsa ba wajibi ba ne, ba wanda ya faɗa. Wa anna aqwalahu af'alahu laysat min masadir tashri', cewa maganganunsa da aikansa ba madogara bace na kafa shari'a, ba ta kunya ta faɗa wannan. Yace wala shakka, babu shakka, anna fil qawli bidhalik, kaga faɗin wannan magana, raddan li ahkamil qur'ani, yin watsi ne, an yi watsi da hukunce-hukunce na alqur'ani, wa ma ajma alaihi sahabatul muslimun, na daga abin da sahabbai suka yi ijma'i da kuma sahabbai da kuma musulmi gaba kida. Yace na'am, nusiba hadha alqawl, an jingina wannan ra'ayi ila ta'ifatin min ghulati ar-rawafid, wasu jama'u wanda suka yi isa matuƙa wajen tsauri da tsanani daga cikin shi'a ko ar-rawafid, su ne gula wala masu tsanani kenan. Su ne aka nasaba wannan ra'ayi a gare su. Su ba sa yadda ma da maganar ma'aikin sallam, ba sa yadda da ayyukansa, ba sa yadda da abin da ake a gabansa, su suna gani ba abin dogara ba ne. Allati tunkiru nubuwata Muhammad sallam, su wannan wanda suka yi isa matuƙa gulatul rawafid, su ne suka ce ma annabi sallam ma ba annabi ba ne. Tun suke cewa mala'ika Jibril ya kuskure da ya ba annabi, kamata ya ba Sayyidina Ali. To kaga wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Daidai suke da mutumin da suka ce ba ci annabi sallam akwai wani annabi. Duk wata jama'a, duk wani mutum, komai girmansa, muddin ya yadda akwai wani annabi bayan annabi, ba musulmi ba ne, kowa ne da shi. Duk wanda ya ce mala'ika Jibril ya kuskure da ya ba annabi, ba musulmi ba ne shi. Ka duk mutumin da ya ce bayan annabi sallam akwai masu matsayi irin nasa annabawa bayansa, cewa ba musulmi ba ne. Mana cewa hada kalamun la kalama lana fihi, wannan magana da rawafid ba ma magana da su, wanda ba maganar su ake ba, muna magana akan musulmi, su ko ba musulmi ba ne. Yace fal bahthu innama huwa fi ara'i at-tawa'if al-islamiyya, bahasin da muke, binciken da muke akan kungiyoyi wanda suke kungiyoyi na musulunci na musulmi, lal murtaddin, ba ma magana da wanda suke murtaddai ne, sun ridda sun ban musulunci, wal malahida, da su kauce wa tsarin tauhidi na Ubangiji, wa ashbahahum, da makamantansu. Mana ce wa ilaika min nususil ulama'i ma yu'ayyidu hadha alladhi qulnahu. To yanzu za mu ba da nassoshi kala kala wanda zai tabbatar da abin da muka faɗa daga wajen malamai. Mana ce qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i ya faɗa, Allah masa rahama ya mana rahama gaba kida, fi sadr kitabin, a cikin farkon littafin Jima'ul Ilm, littafin da ya tattaro ilmai, min kitabil Umm, a cikin littafin al-Umm na Imam Shafi'i, al-juz'u sabi, juz'i na 7, shafi na 250. Yace lam asma' ahadan, ban taba jin wani mutum ba, nasabahu nasa ko nasabahu nasu, wanda mutane suka jingina shi, aw nasaba nafsahu ila ilmi, ko shi ya jingina kansa zuwa ga ilimi, yukhalifu, wanda ke saba, fi anna fardallahi azza wa jalla ittiba'a amri rasul sallallahu, to lalle Allah ya farlanta biyayya ga ma'aikin sallam ko bin ma'aikin sallam. Bai taba jin mutumin da yake jingina kansa zuwa ga ilimi ba, ko na jama'u suka ce a wani malami ne yake inkarin wannan.
Wa taslima li hukmihi, da kuma kin miƙa rayuwa da jiki da imani da rai ga hukuncin Allah da manzansa. Bi anna Allah azza wa jalla lam yaj'al liman ba'dahu illa ittiba'a. Na sallan bai sanya, Allah tabaraka bai sanya komai ba illa bibiya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu la yalzamu qawlu bi kulli halin, cewa lallai mutum ma ba zai dinga maganganu ba ko ya ɗaukan wani ra'ayi ta kowane hali illa bi kitabillah, sai ta hanyar alqur'ani wa sunnati rasulullah sallam da kuma hanyar sunnar ma'aiki sallam. Wa anna ma siwahuma, cewa duk abin da yake ba wa'annan guda biyu, alqur'ani da sunna, taba'un lahuma, duk yana bayan su. Su menene asali, su menene a sama, abin dogaro, abin kulawa, abin kallo ko da yaushe, su ne kitabu da sunna. Duk wani abin da zo bayan su to yana bayan su, in ma abu ne wanda ya kamata a kalla. Amma akwai wasu abubuwa da dama wanda ma bai kamata a kalle su ba. Malam ya ce wa anna fardallah alaina, kaga abin da Allah ya farlanta mana akan mu, wa ala man ba'dana, don suka zo bayan mu, min qabulil khabar, da cewa lallai wajibi ne mu karɓi maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Illa firqatun, sai wata jama'a, wata ƙungiya, in ji Imam Shafi'i ya ce asifu qawlaha insha Allah, dan wasafta maganganun su nan gaba insha Allah. Intaha kalamuhu, magana Imam Shafi'i ta kare a nan. Ma ce wa hadhihi firqa, wannan ƙungiya da malake magana akai, hiya allati zakara ara'aha wa naqashaha anifan, su ne jama'un da ya kawo ra'ayinsu, sannan yayi munakasha, ya tattauna ra'ayinsu da kuma ba su amsa dazu wanda muka ɗauka a cikin kwanaki guda biyu. Shura minti 3. Na'am. Mala ya ce wala shakka, ya ce babu shakka, annaka lamahta min an-niqashi, ya ce ka dan cicciro, ka dan shafo a cikin niqashin da aka yi, tattaunawa da aka yi mana, anna madaral inkar, cewa inda inkarin nake zuwa ke komowa yake kewayawa, huwa dhann, shine zato. Duk magana an gina ta ne akan zato. Menene zato? Ka fita waje sai ka ga mutum da siffa ta kamala, sai kawai shi ya ce maka abu wannan ai shirin ɓaci ba ne, kawai rawani ne da hula da katon gemu, tayu kaza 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 ne. Ba zato ba ne wannan? Sai kuma ka je ka haɗu da wani niga da nigatu, sun yi askin zamani, ya yi as down, ya yi wani taje gashi, ya wani gemu, ya yi haka kamar na akuya. Gwara a rama ko lokacin da Allah suna suke barin gemu a ce musu gemu dan akuya, to ga gemu dan akuya yana yawo a bakin titi, sun yi su faɗa malam da sarƙa a wuya da sarƙa zabba a hannunsa, malam ya yi shafe-shafe, ya ƙara haske yadda ka san wato hunsa kamar mata maza, duk shaidanci na kansa. Sai ka ce ka, sai shaidan ya zo ce maka ai wannan tayo salihin bawa ne, wannan ba zato ba ne. To haka illar zato kenan. Sai samu na kirki ya bata maka, ya samu ko mugu ya yabe shi. Shine malai ke cewa, ya ce kaga duk abin da suke magana akai akan cewa sunnan nan ba za a ɗauka ita ba, duk zato ne. Fi thubutiha, wajen tabbatar da ita, bi haythu la taqifu amama alquran al-maqtu'u bi sihhatihi, tadda sunnan nan ba a so ta tsaya ita ce daga qur'ani sai ita. Wanda alqur'ani shine al-maqtu' bi sihhati, shine girgal, babu tantama, babu shakka a cikin sa cewa alqur'ani ya tabbatu. Sannan wa nasabu ila sallam thumma ila Allah, sannan aka jingina qur'ani ga ma'aikin sallam, sannan aka jingina shi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. To zaton da suke yi shine su kawo shakku a bisa sunna ma'aikin sallam, kada sunna ta tafi da alqur'ani sai ka fada da ka fada, ko qur'ani na gaba sunna tana baya, ko qur'ani ya zama shine ya kawo hukunci na gaba ki ɗaya, amma suna ta ƙara bayani, ta ƙara sharhi, ta kawo bayanai, ta kawo annasikh wal mansukh, ta kawo bayanin al-muhkam wal mutashabih. Qur'ani ya zo da mutashabihat, suna ta bayanin menene mutashabihat ɗin nan. Sannan wani hukunci ya zo aka goge shi, aka tabbatar da wani ta hanyar sunna. Wani hukunci ya zo wato mutlaq, sai aka zo da taqyid ɗinsa, ko ta zo da am, Qur'ani ya zo da am, sannan suna ta zo da me al-khas, alaga misali. To duk irin wannan ta faɗi asbabun nuzul, duk ba a so a yi amfani da sunna.
So ke kawai ka riƙe Alƙur'ani, ka bar ra'ayin ɗaya daga cikin ƙungiyar nan da guda biyu ya faɗa. Ɗaya kawai sai ya ce maka, ai idan mutum ya yi wani abu, wani motsi wanda za a ce masa ɗan motsin nan ya yi so kama da sallah, shikenan ka yi sallah, aqimu sallah, ba sai ka yi azhar ba, ka yi asuba, duk ba sai ka wannan. In ka ɗauki ɗan wani abu ka bayar ya so ya kama da zakka kaɗan, a ce ya kama da zakka, shikenan ka ba da zakka. Ana a ruguza musulunci. Musulunci ya zama kamar addinin 'yan mushan wanda ba su da legislation, ba su da dokoki, ba su da tsare-tsare. Duk abin da suke sharholiya suke yi, suna fati. Jiya Malam Usman ke nuna min wata coci 24 hours suke ibada. Wannan ku zo ku yi awa 2 ku tafi, wasu man sake zuwa awa 2 su tafi. Wa dole sai an yi compete da musulmi, an yi gasa da musulunci. Wanda mu ne addini malam 100% ya dace da ɗabi'ar ɗan adam. Duk lokacin ɗan adam yake buƙata ya yi sharholiya, sai a ce tuna Allah. Lokacin adam zai miƙe ƙafarsa, sai a ce tuno Allah. Lokacin da bacci yake daɗi, sai a ce maka as-salatu khairum minan nawm. Rana ta zo tsakiya, ta fara zafi zafin nan, ya sallah azhar. Rana ta take, lokacin da mutum ya je aiki ya dawo, me yake buƙata? Ya huta, ya shiga inuwa, ta ce sallar la'asar. Alhamdulillah, rana ta faɗi, za a ci abincin dare a huta, za a ce yi sallah. To daren naka ne ga baki ɗaya. Me ya kamata kai? Mai iyalin iyalansa, mai duba kuɗi, mai ƙirga kuɗi, je ƙirga kuɗinsa, ya ce kar ka manta da Allah duk daren nan har zuwa yankin dare na farko lokacin sallar isha ce. Duk an baka naka tuna Allah. Ka samu dukiya, dukiya ta kai nisabi, ta kai shekara guda, fitar da kashi 1 cikin 10 ka bawa bayan Allah. Komai. Azumi ya zo, a shekara guda an ware wani wata kwana 29 ko 30 ya azumi, ya dace da rayuwa. Ka gama wannan gabaki ɗaya, ta ko tafiya ta holy journey, tafiya ta Ubangiji ta musamman, sacred journey, tafi aikin haji. Duk wani abin da kake yi na tauhidi, sallah, zakka, azumi, an hada maka su a can. Tauhidi kake san annabi, to gaje gidansu, eh, can ka gansu. Eh, sallah kake so, akwai babbar sallah a can, za a yi babbar sallah. Azumi, akwai masu azumi. Sallah kake so, akwai juma'a a cikin, akwai idi. Zakka kake so, za ka yanka rana babbar sallah. Ba kowa ne zai yanka ragonsa baran sallah ya ɗauko ya ɗora a kafaɗa ya to da shi gida. Ba garinka ba ne. Da dama yanka suke suna bayarwa. Wani kuɗin ma yake bayarwa baya ganin abin yankan. Mutanen mai daga baya suka fito da wannan, suka samu hajiya irin takarar nan tana soya musu. Sai sun ci nama dai a Makka, sai mun ci nama. Saboda ba a ji. To wannan abin yayi kyau, a ci nama. Su Laraba da suke ragon guda ake gasa shi malam, a gasa shi gudan gabaki ɗaya. A ci a more a lokacin, ba a ajewa. Shi Bahaushe akwai wayo. Ta yanzu ba ɗan cewa ka ajiye naman sallaka daga shekara min Dhulhijja ila Dhulhijja, shikenan sai ya soya, sai ya ajiye, ya sa masa kakile. Ana ci a hankali. To wannan alkhairi ne insha Allah. Tayyib, za mu tsaya ne insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora a bayanin Ibn Hazm a bisa wannan matsala insha Allah. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. Tayyib, alhamdulillah babu tambaya. Akwai yan uwa da suke cikin kakanikayi da marasa lafiya wanda sun ba mu sallahun addu'a. To ni ma ina roƙon yan uwa da suka zo wannan masallaci da wanda suka samu damar jin wannan, da Allah a roƙon musu Allah, Allah ya ba su lafiya. Da ɗan uwa Malam Zahardin, babban yayanmu, da su Malam Baffa, da yan uwa da muka sani a Aminu Kano, asibitin Nasarawa, da wanda suke zaune a gida, a dinga roƙon musu Allah, Allah ya ba su lafiya, ya ƙara musu lafiya, rashin lafiya ta zama kafara gare su. Sannan akwai ta hajiya da na baku labari wanda ta karɓi kuɗin jama'a, ta yi abubuwa da su, can daga baya kuɗin ya lime, ya ɓata, aka neme shi aka rasa. To kuma mutanen suna bibiyar ta, akwai wanda ke kuɗin marayu ne a hannunta, suna jira ta kawo a raba gado, kuma kuɗi ya ƙi fitowa. Ka san kuɗi sai yadda Allah ya. To Allah a roƙo mata Allah, Allah ya fito da wata hanya da ta samu kuɗin da ta biya wannan haƙƙi. Yasa daga cikin abin da yake hakki na hukumar zakka irin wannan al'amura. Yasa daga shari'a ta ba da wa'inda za a ba su zakka, akwai algharimin, wanda ya karɓi bashi ya kasa biya, Lallai zakka ta amfani da wani damar a ba su kuɗi, a cire musu wannan ƙaton nauyi. Yanzu kuwa ne ba karɓar bashi? Inda za ka sa mutane cikin 100, kashi 90 bashi suke karɓa. Akwai wani albashin in yi biyo ta nan sai ya fita ta nan aljihun. Ya karɓo abinci, ya karɓo shi dai, in karɓo abinci shikenan, da abinci a gida shi ke hankalinsa a kwance, ko da ba da kwandala. Haka zai wata guda bakin sa na ɗaci, ko balango bai ci ba. To a ga wannan rayuwa, wato yasa lallai akwai ƙalubale ga 'yan siyasa mu, ƙalubale wanda ya shallake hankali. Allah ne kaɗai ya san irinsa. Duk ɗan Najeriya nan mutane miliyan 2 da an kai, akwai haƙƙinsu, akwai haƙƙinsu. Mutumin da zai je karɓi katon albashi, na ji an ce sun fara magana akan albashin sanatoci za a rage. Tun ne kamata a rage, ba yanzu ba, sai da ƙasa ta zama bankrupt, Allah kiyaye. Bai kamata a fara magana tuntuni, kamata a yi a rage musu albashi. 'Yan siyasa a rage, shugaban ƙasa a rage, gwamnoni a rage. To amma wani ke ce ai ba ragewa ba ne, akwai abin da aka ce ka ci da kanka ko ɗibi da kanka, ka rage musu wannan, akwai inda za su kwaso. To a sa musu tsoron Allah, a dinga musu addu'a Allah shirye su. Mu ba yaƙi muke da su ba, na Allah ne ba su, ba ne ke da iko ba mutum mulki in ba Allah ba. Allah ya baka, Allah ne baka, riƙe kayanka. To amma mai musu addu'a Allah shirye su, Allah ya sa su gane da sauke nauyin su, saboda shine soyayya da za mu musu kawai. Saboda idan baka samu dama kai musu addu'a ba, kai kuskure. Addinin nasiha, addinin nasiha ne. Wal a'immatul muslimin wa ammatihim, a'imma limaman musulmi, za ka yi musu addu'a, za ka yi musu nasiha. Ka ce nasiha nan addu'a Allah ya gyara mana su. To Allah shari'in siyasar mu, Allah ba mu nagari, Allah ba mu wanda su gano matsalolin su warware matsalar. Saboda wani sa'in za ka zo baka gano matsalar ba, ya za ka gyara? Akwai wanda zai gano matsalar, ba shi da iko ya gyara. To Allah ba mu wanda zai gano matsalar ya ba su ikon gyarawa. Tayyib, za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.